Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Matar Zayyad, kashi na 16 na marubuciya Rahama Kabir, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Mama na, me ya kawo ki gida irin wannan yanayin? Ba na so ki yi mana ƙarya, ki faɗi duk abin da ke faruwa, muna sauraron ki. Safuna bata taɓa zaton mahaifinsu zai tambaye ta cikin sassauci haka ba. Hakan ya sa ta samu damar sauke ajiyar zuciya. Abin da take ji ya tokare mata a wuya ya sauka. Sai ta shiga ba su labarin irin matsalar da ta fara fuskanta da Rashida har kawo abin da ya faru yau. Ta ja fasali tare da sauraron me za su ce. Umma ce cikin damuwa ta ce, ban zaci haka daga gare ki ba Safuna. Ina yaban ki da haƙuri, ashe ba ki da shi. Me yasa za ki biye mata? Kenan duk jan kunnen da faɗar da muka yi miki ya tashi a banza ko? Wannan ba shine tarbiyyar da muka baki ba. Sai ki biye mata ku yi faɗa? Ke da kin san aljaninki ba ma son su tashi? Me yasa sai yanzu za su yi haka kuma? Gashi ana ta magani. To mugunta suka shirya mata mana. A ce an yi maganin su sai da aka yi aure za su riƙa tashi, ashe maganin ya zama aikin banza. Sannan Safuna, me dan sun fasa miki plate? Sai ki rabu da su, in ma kina buƙatar wasu ne sai ki kira ki faɗa a saya miki. Kuma bai dace ki hukunta yarinya ba tunda har uwarsu ta nuna ki daina takura yaranta. Wataƙila da su za ta riƙa amfani don ganin tana tunzura ki, aljaninki na tashi. Kin ga in haka ne to ta samu nasara a kanki. Tunda gashi ta yi sanadin da mijinku ya koro ki gida, kuma ko wata 2 baki rufa da aure ba. Wannan kin ga ya zama kin zubar mana da mutunci da kima. Na haka daga yau wannan ya zama na farko da na ƙarshe. Na rantse da Allah idan har kika sake biye mata kuka faɗa ko da na baki ne Zayyad ya koro ki gida, to ki sani sai na yi miki dukan da tunda kika zo duniya ba a yi miki irinsa ba. Idan ma ta miki wani abin ki jira ya dawo ki faɗa masa, shi ya ɗauki mataki. Amma zan fi so kar ki zama mai kai ƙara, ki zama mai haƙuri, juriya da kawar da kai. Ki tashi cikin dare ki faɗa wa Allah, ki sa ta a addu'a akan Allah ya miki maganinta, ya kawar da saɓani tsakaninku. In kika yi haka insha Allahu za ki yi kyakkyawan sakamako. Na haka yanzu zan fita, ba zan jima ba zan dawo. Ki shirya zan mayar da ke gidan mijinki. Ke kuma sai ki ƙara ja mata kunne don wallahi ba zan ɗauki wannan shegantakar ba. Abba ya ƙara magana akan Umma. To ta ce mushi sannan ta mishi a dawo lafiya ya wuce ya fita. A lokacin Mudan ne ya so magana. Gaskiya idan kika ƙara faɗa da kishiyarki wallahi har gidan zan zo miki shegen duka. Haba Safina, ya zaki biye mata ku yi abu sai ka ce a zamanin jahiliya. Kar ki kuma aikata haka don ban san ki da rikici ba. Yau da Maryam ce aka ce ta haka ba zan musa ba don ita tana da zafi da gatsali. Faɗa mata dai dan ni wallahi mamaki ma ta bani. In an ce min Safina ce ta hakan zan ƙaryata, amma da yake da bakinta ta bayani shi yasa na gasgata. Na san baki san ya zaman kishi yake ba, tunda nan ba ita ce gare ni ba, kuma su ma yan uwanki ba mai kishiya, amma kuma mun baki tarbiyyar da zaki iya zama da kowa. Duk mugun hali irin na mutum, kar ki biye wa zuciya Safina dan ba ta da ƙashi. Ƙarshe ta sauke ki a tudun da na sani. Ko wannan korokin da yayi ai ya zama cin mutuncin gidan nan. Na haka kar ki ƙara, tunda har ta nuna miki halinta na san rashin zaman lafiya sai ki tura mata aniyarta. Ki zuba mata ido ki kama kanki, ki kula da mijinki kawai. Yaranta in kin ƙi ji za ki iya kyautata musu ki yi, amma ki kauce duk wani abin da zai sa yaran su samu abin faɗa mamansu. Da haka za a zauna lafiya. Insha Allah Umma zan kiyaye, ni ma ba a san raina hakan ta faru ba. Ki dai kiyaye, sannan insha Allah za a kawo miki wasu magungunan kina amfani da su dan su daina tashi. Ki kuma ci gaba da kyautata wa mijinki iya iyawarki. Sai hankalinki ya kwanta yanzu. Ki samu ki karya kafin baban naku ya dawo. Safina ta ce to, tana mai sauke ajiyar zuciya dan bata taɓa zaton za su yi mata da sauƙi haka ba. Kunun ta iya sha bata ci kosan ba. Bayan ta gama Umma ta ja ta ɗakin ta. Ta ci gaba da bata bayanai na yadda za ta zauna da Rashida lafiya. Safina ta baza kunne tana saurare kuma sosai ta gamsu, ta kuma ɗauki alƙawarin aikata haka. Bayan sun isa gida nan Zayyad ya bar su Maman Rashida suka shiga hidima da ita da magani. Ya fito ya nufi ɓangaren Safina.
Sai ya tadda bata nan. Shiru yayi, ya ma rasa tunanin da zai yi. Daga bisani ya fito ya shiga motarsa ya wuce gidan Hajiyarsa don ya shaida mata abin da ke faruwa. Yana fita Rashida ta miƙe da gudunta ta nufi ɗakinta, ta faɗa ban ɗaki ta yi fitsari. Da ta gama ta fito tana sauke ajiyar zuciya, ta samu guri ta zauna. Tana cewa tun ɗazu fitsari ya matse ni, amma ina tsoron na motsa na ɓata shirinmu. Ai magana ma ta ƙare tunda mun je gurin magani kuma ya ji komai da kunnensa. Ko zuwa anjima za ki iya yin tafiya, sai dai ki riƙa yi a hankali tunda sauƙi baya samuwa lokaci guda, sai a hankali. Kuma kin ga wannan abin da ya faru shine abin da zan iya ɗora ki a kai da za ki samu sassauci daga Zayyad ɗin. Kuma na tabbatar dole hankalinsa ya fi karkata a kanki saboda jinyar da zaki. To sai ki san yadda zaki ja ragamar zarenki. Ki kama shi a hannu. Ni zan wuce sa Anisa sai su zauna miki, Allah ya sa daga can ya bi ta da takardar saki. Cewar mamansu, su Zaliya suka amsa da amin, sannan ta miƙe. Anisa ce ta tare ta da cewa to yanzu malam ya ci 100,000 kenan a bilis. Rabonsa ne ya tsaga, mu dai buƙatar mu ta biya shine kawai. Ko bai yarda da kishiyarta za ta yi mata asiri ba, mun dai saka masa shakku da kokonto a zuciyarsa, kuma daga haka komai zai kankama. Tana kaiwa nan a maganar ta ta hanyar fita suka raka ta har mota ta shiga suka wuce. Kafin suka dawo ciki suka tadda Rashida zaune ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tana danna waya. Sai kin yi ko ba fasta uwar gidan Zayyad. Duk wanda ya shiga gonarki sai kin ga bayansa da izinin Allah, cewar Zaliha. Rashida ce ta saki wani shi'umin murmushi. Ai yanzu wasan zai fara. Ba dai ta yarda ta auri mijina ba? Cikin ruwan sanyi za ta bar gidan nan da ƙafafuwanta. Dama hanya nake nema kuma mama ta ɗora ni a kai. Ta ƙare magana tana turo ɗan kwalinta gaban goshi. Zaliya ta miƙe ta nufi ƙofa ta saka ki ta dawo ta zauna. Saboda tsaro kar muna cikin hira mu ga Zayyad ya dawo ido ya raina fata. Ta ƙare tana yar dariya. Nan suka ci gaba da hirar su. Anisa ta miƙe ta shiga kicin don haɗa wa Rashida abin kari saboda ta ce yunwa take ji. Bata karya ba. Zayyad yana isa gidansu ya samu Hajiya a baranda akan tabarma ta gida da fulo. Tana ganin sa ta miƙe ta zauna tana murmushi har ya ƙaraso ya zauna. Ya gaishe ta, ta amsa tare da tambayar sa iyali. Zayyad ce lafiya lau. Kafin ya soma bata labarin duk abin da ya faru. Hajiya ce ta riƙe haɓa cike da mamaki. Ta ce amma ban ji daɗin wannan labari ba. Me yasa Safina za ta biye mata? Ina yi mata kallon mai hankali da tarbiyya. Wallahi Ammi, abin da ya bani haushi kenan na ce ta tafi gida. Kuma abin da yake bani mamaki yanda aljanun da suka tashi. Dan ta ce lokacin tana gida ba sa tayi saboda suna magani. Kuma har yanzu ma ana aiko mata da magani daga gida. Zai yiwu ɓacin rai ne ya kawo su. Tunda da yawan masu aljanu in ana faɗa ko tashin hankali yana saka su tashi. Amma ni maganar da kace wai asiri aka wa Rashida shine hankali na bai ɗauka ba. Ta ya daga faɗa sai kuma ta zube a ce wai asiri ne? Sai dai in ita ma tana da aljanun ba a sani ba. Wallahi Ammi, ni ma abin da na gani kenan. Shi yasa na so mu je Islamic chemist, amma maman ta ce can gurin malam na kankwana za mu. Ai tunda su ne suka zaɓa haka shikenan, sai a jira a ga aikin maganinsa tunda an zuba kuɗi har 100,000. Allah ya kyauta gaba. Amma ban ji daɗin da kace su tafi gida ba. Kaga iyayen Safina ba za su ji daɗi ba dan ba a kyauta musu ba. Tunda har ka iya haƙuri da matsalolin rashi, me zai sa ba za ka yi mata uzuri ba? Tunda wannan ne farko kuma faɗan ba daga ita aka yi ba, da aljaninta suka yi. Gaskiya kar ka sake yin haka ko nan gaba, domin hakan ke nuna baka fi ƙarfin gidanka ba, ka kasa tsawatarwa kenan. Insha Allahu zan gyara. Kuma ni ma sai daga baya na ga bai dace da na ce ta tafi gidan ba. Na duba ta a ɗaki na ga ko tana nan mu yi magana, sai na tadda ta tafi. To ba dole ta tafi ba tunda kai ka ce hakan? Dan Allah Zayyad, ka zama tsayayyen namiji a gidanka. Ka sa a ranka irin haka zai faru ko ma meye da haka, tunda ka haɗa mata biyu. Dole hakan ta faru ko fiye da haka a gidanka. Idan kuma zaman lafiyar ba zai samu ba, ina gwara ka raba musu gida hankalin kowa ya kwanta. Insha Allahu zan kula sosai, kuma ni yanzu in na ce zan raba musu gida, hayar ce bana so, Tunda Allah ya rufa mana asiri da gidana, zan ci gaba da lallaɓawa a hakan. To shikenan, Allah ya shiga lamarin ya baka ikon adalci a tsakaninsu. Bari na kintsa sai ka kai ni na duba jikin Rashida. Amin ya ce mata, ta miƙe ta shiga ciki, ba jimawa ta fito cikin shiga doguwar rigar atamfa da hijab. Suka wuce suka shiga mota. A hanya Ammi ke ce masa lalle zuwa yamma ya je gidan Safina ya ba iyayenta haƙuri, ya maido da matarsa. Ya ce mata to. Nan dai ta dinga masa faɗa da shawarwarin yadda zai zauna da su cikin hikima. Lokacin da suka isa, Zayyad ya fakin a ƙofar gida, suka nufi ɓangaren Rashida. Sai da suka buga ƙofar don sun tadda a rufe. Zaliya ta zo ta buɗe musu. Suna ganin hajiyarsa ce suka shiga yi mata sannu da zuwa, suka ƙarasa cikin falon. Suka zauna suka gaishe ta, ta amsa tana tambayar su ya mai jiki. Da sauƙi, bata jima da samun bacci ba, cewar Anisa. Ammi ce ta shiga yi mata addu'a samun sauƙi cike da tausayinta. Dan shimfiɗa suka yi mata kan kafe suka ɗora kanta akan fulo. Duk tana jin hirarsu don idon ta biyu suka yi ƙaryar tana bacci. Kiran da ya shigo wayar Zayyad ne ya sa shi miƙewa ya fita dan ya amsa, ya bar su Ammi tana tambayar siya mai jikin. Safina kuwa Abba bai jima ba ya dawo. Nan ya ce ta fito su wuce, ba musu ta fito. Har waje Umma ta rako ta tana ƙara ja mata kunne suka shiga motar Abban suka wuce. Shi ma a mota faɗa da nasiha dinga mata suka ƙaraso ƙofar gida. Ya fakin a waje ya ce ta shiga ta kira Zayyad in yana ciki. In kuma baya nan ta shiga ɗakinta ta zauna, an jima zai dawo. Safina ta ce to, ta sauko daga motar ta buga gate, mai gadi ya buɗe mata ta shiga. Wanda a lokacin ne Zayyad ya fito yana amsa waya. Yana jin buga gate ya maida hankalinsa can. Sai ga Safina ta shigo ya ganta nan take ya sha kunu. Dan har lokacin ba wai ya sauko daga fushin da yake yi da ita ba ne. Har inda yake tsaye ta ƙaraso ta tsaya a gabansa. Ya gama wayar kafin ya dube ta. Dama ashe kin fi son ki tafi gidan kika saka kafa kika tafi ko? Ba ni kaɗai bace, tare da babanmu na zo, yana waje yana jiran ka. Ta bashi amsa tare da kaucewa maganarsa don ita ma har lokacin haushinsa take ji saboda ya raina mata wayo. Shine ya ce ta tafi amma yana ƙorafin ta tafi. Zayyad bai ƙara magana ba ya nufi gate. Sosai ya ji kunyar ganin baban Safina don bai yi zaton zai dawo da ita ba. Ya isa inda ya fakin ya risina yana gaishe shi. Abban da yake jikin motarsa tsaye miƙa mishi hannu suka gaisa. Zayyad ya ji kunyar miƙa masa hannu sai ya noƙe. Haka suka gama gaisa, Zayyad ya shiga bashi haƙuri akan abin da ya faru. Tare da faɗin dama ya bari an jima ya je ya dawo da ita. Abba ya ce ba komai. Nan shi ma ya bashi haƙuri ya kuma tabbatar masa da za a ci gaba da nema mata maganin aljaninta. Sannan sun yi mata faɗa sosai, ba za ta kuma aikata abin da ya faru yau ba. Sosai Zayyad ya ji kunya Abba kamar ƙasa ta buɗe ya shiga. Sai yanzu ya gane bai kyauta ba da ya tura ta gida. Daga bisani Abban ya ce zai tafi. Zayyad ya masa godiya, jikinsa yana rawa ya buɗe masa motar ya shiga. Ya tuƙa. Yana tsaye har ya bar unguwa. A lokacin ne ya samu damar sauke ajiyar zuciya ya juya ya shiga cikin gidan. Jikinsa a sanyaye. Safina kuwa tana shiga cikin ɗaki ruwan wanka ta fara saka domin ta samu ta watsa ko za ta ji daɗin jikinta. Ta ɗauko maganinta a ɗaki ta fito falo ta zauna a kujera ta sha. A lokacin ne zai ya shigo falon don ta bashi a buɗe. Ya ce ta fito su je ɓangaren Rashida, mahaifiyarsa ta zo tana ciki. Daga haka ya fice. Ta miƙe ta mayar da hijabinta da ta cire ta fito ta nufi ɓangaren Rashida. Da sallama ta shiga wanda idon su Zaliya ya dawo kanta. Har ta ƙaraso ciki ta zauna a kafet tana gaishe da Ammi. A lokacin Rashida ta farka ta soma zara ido tana nuna a inda Safina ke zaune. Tana zubar da yawu. Su Anisa suka yi kanta suna salati. Haka shi ma Zayyad miƙewa ya isa gare ta yana tambayar ta lafiya. Bata iya cewa komai ba sai nuna Safina wanda ita kuma kallon su kawai take yi. Tana jin wani hayaƙi yana yawo a kanta. Sarai ta fahimci me ke faruwa amma har cikin ranta bata yarda da Rashida ba. Sharri kawai take so ta yi mata. Ami ma tana zaune ta ce su kawo ruwa su shafa mata a fuska don ita ma kallon lamarin take yi kamar a drama. Bayan sun shafa a fuskar ta ruwa sai ta shiga sauƙi ajiyar zuciya ta da hayyacinta. Anisa ce ta miƙe cikin faɗa tana gaskiya Safina ki tashi ki fita, mun samu ta fara da hayyacinta, kar ki ɓata mana maganin da muka fara mata.
Kuma insha Allahu aniyarki za ta bi ki. Insha Allah aniyar kowa kuwa za ta bi shi, kuma Allah baya bacci. Cewar Safina cikin ƙwarin gwiwa. Dan sosai ta ji zuciyarta da ke babu fargaba ko tsoro. Zayyanu ya dube ta rai a ɓace ce, tashi ki fita, bana son tashin hankali. Babu inda za ta je. Ta zauna, zan yi magana da ku duka. Cewar Ammi cikin haɗe rai. Ba wanda ya ƙara magana cikin su jin Ammi ce ta magana. To masu sauraro, a nan zan.